Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Da Jininta Nake Rayuwa, wallafar Hanifa Shamaki. Gwaggo Saude ce ta faɗo ɗakin tana faɗin, "Yau ni kam na ga bala'i, wai ku kam?" Sai kuma ta ja ta yi shiru ganin abin da ya fi ƙarfinta. Ƙamewa ta yi ƙam tana kallon su tamkar an saka ta dole. Sai can da ƙarfin addu'ar da ke bakinta ta samu ta saki labulan, sai maimaitawa take a zuciyarta, "Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim." Ganin yadda ta yo baya yasa suka fahimci ta yi mugun gani, dan tsaf suka kula da yanayinsa, ba zai yi kunya ba. ‘Yan matan gurin kuwa dariya suka saki ƙasa-ƙasa a ransu suna faɗin, "Allah shi ƙara." Ramma ce ta ce, "Ai wallahi ko ni yanzu na sake wani auren, rayuwar soyayya zan yi da mijina, babu ruwana da muguwar al'adar wannan ƙauyen. Wai sai ki ga mace tsakaninta da mijinta sai ke kawo min ruwa, ke kawo min abinci, sai aukin cin zarafi. Shikenan sai idan dare ya yi lallaɓo, a lokacin ne take mace a gurinsa. Ai wallahi zan ba ku mamaki. Ku zauna gidajen auren ku babu wata soyayya ko ƙauna ko kuma shakuwa. Nan take ku ga ƙaramar yarinya ta koma tsohuwa ƙarfi da yaji. Ni wallahi sun burge ni sosai." Biyar kuwa duk da ya ga Gwaggo Saude bai sa ya rabu da Samha ba, wanda sai mutsu-mutsun ƙwatar kanta take yi, dan tabbas ita dai ta ji alamar shigowar mutum, sai dai bata ga ko wane ne ba, amma shi kam ko a jikinsa sai harkar gabansa yake yi. Kuka ta saka masa don ta kula sai dai ita ta ji kunya, amma shi babu ruwansa. Jin kukanta yasa da sauri ya rabu da ita tare da faɗin, "Sorry baby, please, ke ce fa kika fara." Cikin shagwabar ta ce, "Ni dai mu fita, ana jira na ne fa." Hannuwanta ya kama duka biyu tare da ƙure ta da wani irin mayan kallo wanda tuni tsigar jikinta ta fara tashi. Sannan ya ce, "To za ki bi ni mota mu yi sallama?" Gyaɗa kai ta yi alamar eh, dan ta matsu su fita, dan kuwa ita ta san halin 'yan garin nasu. Hannunta ya riƙe, babu yadda ta iya, dole ta bi shi suka fita. Kanta a duƙe a ƙasa, nan dai suka gaggaisa da mutanen arziki. Sauran ƙawayen Ramma da ita kanta Rammar ɗakin Inna suka nufa, don sosai Ramma ke son ta bawa Samha haƙuri akan raba su da aka yi. Nan ma kuɗi ya bawa tsofaffin su raba, sannan ya nufi ƙofar Inna. Har zuwa lokacin kuma hannunsa na riƙe da nata. Suna shiga ɗakin ido ya dawo kansu, nan ya yi wa Inna sallama tare da Gwaggo Saude, sannan ya ajiye musu maƙudan kuɗaɗe. Su ma su Ramma kuɗin ya ba su ya ce su raba. Har zai fita ne ya dawo ya kama hannun Samha tare da kallon Gwaggo Saude, wanda duk abin duniya ya ishe ta. Na wannan rashin ta ido irin na wannan yaro, ya ce, "Gwaggo, za mu ɗan yi sallama ne," ya faɗa da murmushi ɗauke a fuskarsa. Inna dai sun koyar da kai ta yi. Gwaggo Saude kam cikin dakiya ta ce, "To shikenan, ai babu matsala." A ranta kuwa sai ɗebe wa birni albarka take yi. Don gaba ɗaya yanzu 'yan birni sun ɗauki rayuwar Yahudu da Nasara sun riƙe ƙamƙam a rayuwarsu. Haka ya ratsa mutane da ita har suka shige motarsa. Jan motar ya yi suka bar gurin. Yaransa kuwa cikin damuwa suka bi motar da kallo har ta ɓace musu. Babu yadda suka iya da shi sai dai haƙuri. Wani kyakkyawan guri ya faka motar, musamman ganin gurin da wasu irin kyawawan haƙuƙuwa kore shar, sannan kuma ganyen yayi wasu ƙananun fure brown sosai, furen ya ƙara haska gurin. Sosai ta shagala da kallon gurin don ta yi misin ire-iren waɗannan guraren, domin kuwa a da nan ne gurin zuwanta. Jita ya janyo ta jikinsa yana faɗin, "Ana tuna baya ko? Kin san fa na ƙara samun cikakken labarin ki a gurin wasu daga cikin mutanen ƙauyen nan. Na sha dariya sosai. Ashe dai haka kika addabi mutane," ya faɗa tare da sake rungumar ta sosai a jikinsa. Ɗan zumburo baki ta ce, "Ni babu wanda na addaba." Murmushi yayi ganin yadda take faman turo baki kuma ta wani lafiya a jikinsa. Idan ta a rintse ya ce, "Ai ni da a ce baki koma silent ɗin nan ba, da kin yi watan da ni, dan na ji labarin kin yi faɗa da manya-manyan ɓarayi." Cikin shagabarta ta fara ɗan dare-dare alamar ba ta so yana maganar. Shi kuwa sosai hakan ke masa daɗi. Yar dariya yayi ya ce, "To na daina baby na, tuba nake my sweetheart." Jin abin da ya ce ne ya sa ta daina jijjigarsa. Zame ɗan kwalin a bayarta ya yi ya fara shafa sumar kanta. Sosai yake son kasancewa da ita, sai dai kuma gashi ba a gida suke ba. Shi kuma ya fi son tarawa da iyalinsa a tsaftataccen guri na musamman. Shi yasa ko hotel bai yadda ya keɓe da matarsa ba. Ɗago kai ta yi ta kalle shi, jin kamar yanayin numfashinsa yana ɗan canzawa, ta ce, "Yaya, please, me ya same ka?" Idonsa ta ga sun ɗan yi ja, a ranta ta ce, "To menene ya same shi?" Ji ta ya ce, "Baby na, A hankali ta ce, "Na'am yayana, za ki iya taimako na?" Ta ji ya faɗa. Da sauri ta shiga gyaɗa masa kai. Kallon ta yi tare da faɗin, "Kin tabbatar?" "Eh," ta faɗa a sanyaye, duk da bata san wani irin taimako za ta yi masa ba. Cikin sauri ya fara ƙoƙarin ɗage rigarta. Cikin kasalalliyar murya ya ce, "Baby, dole sai na samu taimakon ki please." Dan sosai ya san halinta, ta fiye jin kunyarsa, wanda hakan yana takura shi matuƙa, duk da ba komai zai mata ba, amma ya zama dole ya ɗan rage abin da yake ji, musamman da ya kasance zai yi tafiya irin wannan, domin kuwa shi jinsa yake yi tamkar ba zai dawo ba. Gwaggo Saude ce take tambayar Inna Mairo, ina Samhanatu, bata dawo daga sallamar mijin nata ba ne? Ga mutane sai zuwa ganin ta suke yi bata nan. Ina tace ba su dawo ba, ina ganin suna ƙofar gidan har yanzu. Baƙi ne suke ta isowa dan kawai su ga Samha, sannan kuma su ɗan samu nasu suma, dan har an kira su an faɗa musu mijin nata sai rabon kuɗi yake. Wannan ne yasa su ma suka garzayo da ɗumi su, sai kuma aka ce musu ai har ya tafi, yanzu hakan ma matar tasa ta tafi masa rakiya ne. To aka ce rabo na Allah, sai gashi kuma an ce ai bai tafi ba. Wata mata ce daga cikin ta ce, "Anya kuwa Samhanatu tana ƙofar gidan nan?" Gwaggo Saude ce ta ce, "Bar dai na je na dubo da kaina." Ta faɗa tare da yafa mayafinta. Gwaggo na fita ta tambayi sojojin da suka yi masa rakiya, nan suka faɗa mata ai ya ɗauke ta da motarsa sun ɗan shiga zaga gari. Cikin al'ajabi Gwaggo Saude ta dawo cikin gida tana faɗin, "Yau na ga rashin ta idani Saude. Ke Mero, yaro babu alkunya a idanuwansa." Ta faɗa har mayafinta na zamewa, da sauri ta taro shi tare da riƙe shi a hannu. Cikin ɗakin ta shiga, fuskar ta ɗauke da mamaki. Yo idan ba halin 'yan birni ya koma halin Yahudu da Nasara ba, yaron nan fa babu abin da bai yi ba a gaban mu ni Saude. Wani abin ma baki ba zai iya faɗa ba. Ta kai ƙarshen zancen nata tana zabga tagumi daga tsayin da take tare da girgiza kai alamar jimami. Ina dai shiru ta yi bata ce komai ba. Siran ma ne da har yanzu ba su tafi ba, dan sun ce sai ta dawo sun gaisa da kyau sannan za su tafi. Ramma ta ce, "Wai ke Gwaggo, me naki na damuwa? Mata ce fa da mijinta Gwaggo." Ramma ta faɗa tare da sake faɗin, "O ni Gwaggo, na so na ga ilinki yayi aure, ko yaya za ku ƙare da sarkar taki oho." Zama bakin ƙaramin gadon Gwaggo ta yi tare da faɗin, "Yo ai ni na gama sare ma wannan zamani, mu a zamanin mu ina ma ruwanki da miji, kina ɗakin sarakuwarki, idan dare yayi kuma kowa da gadonsa." Cikin dariyar shaƙiyanci Ramma ta ce, "Yanzu Gwaggo a haka kuke rayuwa kuma har a haihu?" Gwaggo ta ce, "Ke Ramatu, kin ci gidanku, ni dai zan faɗa in ƙara faɗa, zamaninmu ba ɗaya yake da naku zamanin ba." Ramma ta ce, "Ai wallahi Gwaggo, ko ni na sake wani auren ba zan yi rayuwar gidadanci irin na matan garin nan ba." Gwaggo Saude ta ce, "Yo Ramma, ai tunda kika tafi Lagos gurin yayar babanki, kina dawowa na kula rayuwarki ai ta ɗaiɗaice." Gwaggo Saude ta faɗa tana gutsuro goranta da ta ƙulle shi a gefen zaninta. Dariya gaba ɗaya 'yan ɗakin suka ɗauka. Ramma ta ce, "Yanzu Gwaggo ni ce ma rayuwar tawa ta ɗaiɗaice?" Gwaggo ta ce, "Yau idan ba ɗaiɗaicewar rayuwa ba, ina ke ina irin waɗannan maganganun dan kawai kina zawarci." Sallamar Samha ce ta katse Gwaggo daga zancenta. Fitowa ɗakin ta yi tare da ƙarewa Samha kallo. Murmushi Samha ta yi tare da ɗan satar kallon Gwaggo ta ce, "Gwaggo, sannu da hutawa." Gwaggo ta ce, "A'a, ke dai zan wasanni da hutawa. Yanzu saboda Allah Samhanatu, yaron nan ya gama buɗe miki idanu ke ma babu kunya kin dawo daga gurin miji ko? To da ya ɗauke ki gidan uwar waye tafi da ke? Salon kawai ya ja miki zagi gun mutanen ƙauyen nan ko? Kuma kin san halin su da ya maɗiɗin magana. Ki ji suna zance har da ƙari don kawai a ji daɗin zagin ka." Ramma ce ta kama hannun Samha tana faɗin, "Ke zo mu je, ga zogar ƙawayen mu can na zo da su sun zo ganin ki." Bar Gwaggo Saude, ita bata san a wannan lokacin ba duk yanda ka yi sai wani ya zage ka. Don haka duk mai zagin ma ya je ya zaga ya ga idan zagi na tsiro ne. Inna dai shiru ta yi don ita ta san ko wace ce Gwaggo Saude. Haka ta sha baƙar wahalar zama da ita. Sa ido sai ka ce ma ita ce sarkar tata. Babu ikon mu ɗan yi wani abu za ta hau salati. To yau dai Allah ya haɗa ta da gabanta. Sallamar bi'ar Samha ta ji, don haka ta juyo daga nufin shiga ɗakin da take yi ita da Ramma. Bai tsaya wata magana ba ya kama hannun Samha tana faɗin, "Baby, zo mu je, ga zogar ƙawayenki maza can sun iso. Allah ya nufa zan gansu, don dama ina son ganin su. Don har mun shiga mota sai na hango su suna zuwa. A raina kawai na ji cewar su ne zaratan ƙawayen naki. Gaskiya kin zabga wulaƙanci baby, yanzu duk girman waɗannan ke ce ogarsu?" Ya faɗa tare da ƙure ta da ido.
Murmushi ta yi ganin yadda ya janyo hannunta hankali kwance, ya kuma jero da ita yana ba ta labarin su Wande. Gwaggo da ta bi su da kallo ta girgiza kai tare da faɗin, lallai ku kam kun ƙona, yo ni menene nawa, kawai dai ina guje muku bakin mutanen ƙauyen nan ne, ta faɗa tare da shigewa ɗakin inna. Samhat kuwa suna fita, su Fino suka ɗauki ihun murna, wanda ne ya zo gabanta ya kara hannunsa yana mata kirari cikin muryar nan dai tasu ta ƙauraye, faɗi yake, kai ya sa ranki ya daɗe, a lafiya abu doka. Allah ya ja mana ranki baya goya marayu mai maganin ƙananan ƙwari. Ke kike yi a ce ba ke ba, kainuwa da shan Allah. Haka suka yi ta zuwa ɗaya bayan ɗaya suna mata kirari. Ganin abin nasu ba na ƙarewa ba ne yasa BR ya ce, please muna godiya da wannan soki burutsin naku. Kun ga ƙawar taku fa yanzu ta canja ba kamar yadda kuka santa a da ba. Don kuwa Samhat duk kirarin da suke mata shiru ta yi tare da sunkuyar da kanta ƙasa tana wasa da 'yan yatsun hannunta sai murmushi ɗauke a fuskarta wanda ba za ta manta yadda take ba su umarni ba don ko da ido ta yi musu magana suna gane mai take nufi saboda tsabar bin umarninta da suke yi. Sai dai yau abin ya sa ta ji kunyar su ko me ya sa oho. Ɗan rungumota ta ji yayi ta baya tare da kai bakinsa gefen kunnenta ya ce, tunanin me kike yi ne? Ai tuni ta ji kamar ƙasa ta tsage ta shige, don haka da sauri ta janye jikinta daga nasa. Shi ma bai hana ta ƙwace jikin nata ba ya ƙyale ta don ya kula 'yan garin nan kamar wani sabon abu ne a gurinsu. Su Fino kuwa ganin hakan yasa suka jujjuya baya suna jin daɗi a ransu don tabbas sun yi farin ciki da ya kasance ogar tasu ta samu miji irin wannan wanda zai nuna mata soyayya a duk inda suka riski kansu, sannan zai bata kulawa sosai ga dukkan alama. Da kanta ta juyo ta gefen da suka juya baya ta ce, wanda me haka kuka wani juya bayan ku? Dan murmushi yayi tare da faɗin, ranki daɗe, ba ma so ki ji kunyar mu ne. Hakika irin wannan rayuwar nake miki fata kuma na ji daɗin ganin tsantsar kulawar mijinki a gare ki. Nan biyar ya tsaya yana jin tattaunawar su sosai yake mamakin su ganin wata irin shakuwa a tsakanin su. Mejo Sani BR ya kira tare da bashi umarnin ya ɗauko masa wata jaka a motarsa. Bayan ya kawo masa ne ya ɗebi kuɗi masu yawa ya bawa su Wande sosai suka yi masa godiya. Ita ma Samhat ɗin ta taya su da godiya dan ba ƙananan kuɗi ya ba su ba. Ya ce su ƙara jarin kasuwancinsu sannan ya kama hannun Samhat ya ce, to gaisuwar ta isa haka. Ki je gida kuma ko da na tafi kar ki fito ko da ƙofar gida ne sai kin kira ni kin sanar da ni please, ya faɗa tare da ɗan maraice fuskarsa. Murmushi ta yi tare da gyaɗa kai. Sai da suka yi sallama da su wanda ya sannan ta shiga gida. Bayan ya bata sauran kuɗin da suka rage a cikin jakar, ya ce ta raba wa mutane ko kuma idan tana buƙatar wani abu. Yana ganin shigewarta ya shiga motarsa, nan su ma escort ɗin nasa suka shiga tasu. Har za su tada motocin ne ya hango ta ta fito da ɗan gudunta, nan ya umarce su da su dakata. Tana zuwa ta buɗe motar ta shiga ta faɗa jikinsa. Cikin mamakinta ya ɗago kanta ya ce, ya dai baby na? Cikin sassariyar murya ta ce, yaya please idan kuka tafi sai yaushe za ku dawo? Ta faɗa hawaye na gangaro mata daga gefen kumatunta. Hannu ya sa yana share mata hawayen tare da faɗin, please baby ki daina kuka. Insha Allah lafiya zan dawo kin ji. Addu'ar ki kawai nake buƙata kin ji ko? Ya faɗa tare da shafa ɗan ƙaramin cikinta wanda ya ɗan fara tasawa amma sai ka kula sosai zaka gan shi dan ya shige jikinta. Sai dai cikin ya sa ta yi ‘yar ƙiba kaɗan. Ya ce idan kina kuka shi ma bebin mu kuka zai yi fa. Kina so bebin mu ya karaya ne? Ya faɗa cikin sigar tambayar ta. Girgiza kai ta yi alamar a'a. Ya ce to ki daina kuka, Allah shine zai tsare ni kuma shine zai kare ni da kuma addu'o'in ku ke da su Ammi. Gyaɗa kai ta yi alamar taji ta ce insha Allah zan yi maka addu'ar samun nasara da kuma kariya. Murmushi ya yi ganin yadda take maganar baki zumbure alamar dai babu yadda ta iya. Ya ce to baki ce min I love you ba. Cikin jin kunyar ta ce I love you my husband. Ta faɗa tare da ɓoye fuskarta a cikin ƙirjinsa. Haka dai ya ɗauki tsawon lokaci yana rarrashinta kafin ta saki jikinta. Gwaggwace ta fito don jin an faɗa mata Sama ta sake bin bayan mijinta ta shige motarsa. Yanzu haka suna ciki shiru ba su fito ba. Hakan yasa ta yafo gyalenta ta fito neman Samhat ɗin don gani take yi kamar ma za ta iya bin sa su yi komawarsu. Tun ba su gama ganin ta ba don ta kula ita ma yanzu idonta a buɗe yake. Murmushi biyar ya yi tare da faɗin yawa baby mu je ga gaggwacen zuwa gurinmu. Dan ina so na bar mata amanar kula min da ke. Dan na kula innar mu kunya ta ma take ji. Suna fitowa gwaggwa na isowa gurin ta ce wai kai Ibrahimu ba za ka ce ma yarinyar nan ta saka hijabi ba? Yodan ta saka doguwar rigar a baya shikenan aka ce ba za a saka mayafi a samanta ba.
Saboda kawai Yahudu da Nasara sun yarje muku ku yi yanda kuke so ko me. Murmushi yayi tare da ɗan rungumo Samha gefensa ya ce, Gwaggo, ai jikinta a rufe suke, kar ki damu kin ji. Dama Gwaggo zan miki magana ne akan kula min da ita saboda cikin da ke jikinta. Ai tuni Gwaggo Saude ta riƙe baki da al'ajabi a fuskarta. Ta tuna zamanin su ko ciki yarinya ta samu to sai dai idan ya fito kowa zai gani. Amma dai ba za ka ji a bakin miji ko matar ba. BR ya ci gaba da faɗin, Gwaggo yana yawan saka ta cin abinci har tsakar dare ma. So please ki kula min da ita dan Allah Gwaggo, saboda bebin ya samu kulawa yanda ya kamata. Gwaggo Saude da yanzu kam ta daina mamakin lamarin BR tunda ta lura gaba ɗaya Yahudu da Nasara sun hure masa kunne. Ta ce to ai shi kenan, kwana gidan Lawal ya kama ni kenan, dan dai ita uwarta ba komai za ta iya yi mata ba. Ka san su suna da alkunya, san ba su ɗauki ɗabi'ar Yahudu da Nasara ba. Gwaggo Saude ta faɗa tare da barin gurin ta nufi ƙarƙashin bishiya inda ta hango isowar Malam Lawal yanzu, dan ta kula yaron shi ke wani abun ita ce da jin kunya. Dan so take su yi magana akan me za a sake dafa wa Samha ɗin, sai a kama 'yan kajinsa ko da guda biyu ne a yanka mata. BR kuwa ganin Gwaggo ta bar gurin ya saki Samha daga rungumar da ya yi mata tare da faɗin, oya ki shiga gida sannan na wuce, dan na fi so sai na ga shigar ki gida. Jiki ya sanyaye ta nufi ƙofar gidan nasu tare da ɗaga masa hannu alamar bye bye. Shi ma dai hannun ya ɗaga mata yana mata bye bye. Sauke hannunta ta yi ganin wani kallo da Gwaggo Saude ta watso mata tana riƙe da baki. Har ta kusa shigewa gida ta sake juyowa ta sakar masa wani tattausan murmushi. Shi ma dai BR da ya shagala da kallonta wani murmushi ya sakar mata tare da kisan ɗan hannunsa ya hura mata. Kamar a Indiya ta ko wani rungume kiss ɗin tare da limshe idanuwanta, sannan ta buɗe su da gudu ta shige cikin gida. Dan ganin Gwaggo Saude na zuwa da alama ita ma cikin gidan za ta shiga, ko kuma ta kula da abin da suke yi ne ta biyo bayan ta oho. BR kuwa cikin mutuwar jiki ya shiga motarsa suka bar gurin gaba ɗaya, kuma take shi ya ji ya fara misin ɗin matarsa. Gwaggo Saude tana shiga gidan ta ce, Yomero, sai kin toshe kunnuwanki fa, dan yaron nan da kike gani ya riga da ya gama janyo mana abin zagi a cikin ƙauyen nan baki ɗayansa. Yoni na taɓa ganin wannan masifar yara sai ka ce a ƙasar Amurka, to Ubangiji Allah shi kyauta. Gwaggo Saude ta faɗa ta ɗaukar buta ta shiga ban ɗaki. Ramma kuwa ɗakin inna suka shige sai hirarsu suke kwasa. Ramma sai bawa Samha dariya take yi da labarin Gwaggo Saude akan cewar halin Gwaggo ɗaya da sarkuwarta. Ai kuwa ta sha wahalarta. Shi ya sa ma ta tsare ɗan nata ta ce idan bai sake ta ba sai ta tsine masa. Dole ya haƙura ya sake ta. Ko da suka tashi tafiya ne sai ta yi musu rakiya tare da ba su kuɗi masu tsoka ta ce su raba. Sun ji daɗi sosai tare da yi mata godiya. Gwaggo Saude kuwa sai da ta matsa wa Malam Lawal dole sai yarda ta sa aka kama kaji har guda biyu, zabbi biyu aka yanka wa Samhat. Nan suka hau aikin gyaran naman ita da Inna Mero. Sai da Gwaggo ta ciko mata wani ɗan kwano da nama ta kai mata ɗaki tana faɗin, maza ki tashi ki ci. Kin san mijinki amanar ki ya bar min, sannan kuma kin ga kun saba cin nama tamkar abinci. Shi yasa na damu Lawan ya bari a soya miki. Tashi Samha ta yi daga saman sallaya da ta gama sallar magariba da ita, ta zauna bakin ƙaramin gadon innarta ta ce, sannu da aiki Gwaggo. Yauwa sannu Samhanatu, tashi ki cikin ji kar ya huce da zafinsa ya ɗanfi. Bayan fitar Gwaggo ne ta ji sabuwar wayarta tana ringin, hannu ta saka ta ɗauko wayar da ke sama akwatin kayanta. Waɗanda suka haska ɗakin innar tata, ɗauka ta yi tare da kara wayar a kunnenta, nan biyar ya fara faɗa mata har ya fara misan ɗinta. Haka dai suka kwashi hirar ta soyayya. Gwaggo dai baki ya mutu don tana wajen, duk abin da Samhan ke faɗi ƙasa-ƙasa tana ji, kuma ita Samhan ta yi ƙasa da muryarta ne gudun kar inna ta ji hirar tasu. Gwaggo kam kasa jurewa ta yi, jin yadda Samha ke zabga shagwabarta, haka yasa ta miƙe tare da yafa mayafinta, ta kalli inna wadda ke can ƙofar Samhan na da ta ce, Mero, ni kam zan tafi gida na dawo. Dan ina ganin dole nan zan kwana komin dare ina nan dawowa. Dan mijinta ya ce ya bani amanar kulawa da ita. Na ce masa babu matsala, dan na san ke alkunya ba za ta bari ki kula da ita ba. Kin san ke kina da alkunyar mutane, amma a yanda na kula Mero, ‘yarki kam wannan mai halin Yahudu da Nasaran ya gama hore mata kunnuwanta tsaf-tsaf. Yoki aiko da Lawan a gantale ya ganki a kan titi ya taimaka ya auro ki, ai baki yi mugun hali irin wannan ba. Kai, ni fa shi yasa har gobe nake kyautata miki zato, duk inda kika fito ‘yar mutunci ce ke wallahi. Murmushi inna ta yi ta ce, to gwaggon yara a dawo lafiya. Nan Gwaggo ta fita gidan, Inna kuma ta yi zamanta a gurin don ji ta yi kamar antin Sakairat ɗin tana waya. Samha kuwa tana jin zancen da Gwaggo take yi. A ranta ta ce yau dai za ta tambayi innarta wai me yasa ba ta son zuwa Kano gurin 'yan uwanta. Gashi yau ta ji gwaggon nata tana faɗin a gantale aka ga innar aka auro ta. Bayan ta gama wayar ne ta fito waje gurin da innar tata take zaune. Ta samu kujera 'yar tsugunno ta zauna tana faɗin, "Innar mu, me kike yi a waje?" Inna ta ce, "Babu komai." Kairat ce ta dawo jikin Samhat ta zauna. Inna ta ce, "Ke lafiyar ki kuwa? Da girman ki zaki haye mata jiki? Baki ga abin da ke jikinta bane?" Nan Kairat ɗin ta koma jikin innar tata ta sake zaunawa. Duk da Samhat ta so ɗaukar ta amma inna ta hana. Kallon innarta ta yi cikin nutsuwa ta ce, "Innar mu, wai dan Allah na tambaye ki mana." Murmushi inna ta yi ta ce, "Idan ba tambayar shirme zaki yi min ba, ina sauraren ki." Yar dariya Samha ta yi ta ce, "Yauwa innar mu, wai me yasa ba kya son zuwa Kano ne? Su ma kuma na ga ba sa son zuwa gurin ki." Nan take ta ga fuskar innar tata ta canza, a ranta tana mamakin yadda inna ba ta so ana mata zancen Kano. Tashi inna ta yi shirin yi, da sauri Samha ta dafa kafafuwanta ta ce, "Dan Allah inna ki faɗa min, ina so na daidaita tsakaninku idan har na ji akwai wata matsalar ce." Komawa inna ta yi ta zauna don tabbas ta san dole wannan ranar za ta zo, wanda dole yaranta za su so jin a ina danginta suke rayuwa. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wai.